أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس، أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأكياس. To, shi ne lokacin da aka kai wannan marhala. To, sai suka ga wato ya ka lalle Annabi Ibrahim yana musu yawo da hankali. To, su gare su Annabi Ibrahim ba mutum ba ne wanda ya zama mai girma wai har za a tsaya a yi ta jayayya da shi. Sai suka shiga mitin. Suka ce, shin wai wannan yaro menene za mu yi mashi idan mun mashi mun kai ƙarshen wato hashe hushinmu a kan shi? To ƙarshen shawarar sai suka ce, to ku yi gini gare. Ƙalu suka ce, ibnu, ku gini, lahu gare shi, bunyanan gini. Sai suka zo suka gina gini ta duci. Tsawon gini zira'i 30. Faɗi kau zira'i 20 haka. Sai da suka kewaye shi wato ya kada gini sai da suka zira'i 30. Sai suka cika shi da itace, sannan sai suka liƙa mai wuta, itace suka tashi. Wuta ta tashi ya ka hayaƙi kamar ya rufe gari. Sannan suka jefa shi a ciki. Amma lokacin da aka tashi jefa shi, abin ya faskara. Sai da Iblis ya zo ya shirya musu majaujawa, irin majaujawa ta lahira wadda ake jefa 'yan wuta, saboda shi yana gani. Suka ce, ibnu, ku yi gini, lahu gare shi, bunyanan. Famlu'uhu, ku cika shi, haɗaban da itace. Wa alramuhu bin nari. Ku hura shi, ku zuga shi da wuta. Fa idza iltahaba naru, idan wuta wato aka ta hasu, ta hasu, ta ruru, to fa alquhu, ku jefa shi fil jahim, a cikin wutar jahim. Wannan wutar dama wuta wadda ta zan ta haɓaka, wadda ba ta da misali, ita ake ce ma jahim. In kun jefa shi wato ciki, to kun fashe ku da wannan mutum wanda ya muku wannan karan aiki. Annaru, wuta, ash-shadida, wadda ta zama mai tsanani mai ƙarfi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, fa aradu, sun nufi, kaidan, wato ya ka kulle kulle, shine makirci, bi liqa'ihi, da jefa shi, fin nari, a cikin wuta, don ai mai tasku. Ya ga, ya tabbatar da wato ya ka nan garin bai da kowa, kuma duk abin da aka ga dama ana iya mai, kuma ba mai hanawa. In ji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, faja'alnahum, sai muka sanya su, al-asfalina, su ne mahi ƙasƙancin ƙasa, wato can ƙasa muka sa su. Al-maqhurina, suna wanda aka rinjaya. To fa kharaja Ibrahim minan nar, sai Ibrahim ya to daga wuta saliman, lahiyayye, ba abin da ya taɓa shi. To sadda ya hito wa ƙala ya ce, inni zahibun. Sa'annan Annabi Ibrahim ya ka ya leƙe cikin zuciyar shi, ya gani bai da masoyi ko ɗai a cikin zuciyar shi, hatta uban nashi ba masoyin shi ba ne. Ya leƙe ya gane sai dai matan nan tashi Saratu. Ya ce, ni mai tafiya ne ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na. Muhajirun, mai yin hijira ne. To diba, in ya ce mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji ne, shin zai tashi ya je mahallin da Allah yake? To ma'ana, shi Allah ba ka iya saduwa da shi. Inda za ka sadu da Allah can cikin zuciyarka sai ka nufi Allah haƙiƙatan. To da ka nufi Allah haƙiƙatan, to ka sadu da Allah. To zai je muhalli inda ya sauka gare shi, inda zai fuskanci Allah ko da lokaci, wato Allah yana cikin zuciyar shi. To idan Allah ya zan cikin zuciyarka, to ka tafi inda Allah, kuma sannan ka sadu da Allah, kuma kana tare da Allah. Sayahdin, shi Allah da sannu zai shiryatar da ni ila haisu Zuwa ga bigiren amarani rabbi, ubangiji na ya hore ni. Fa zahaba ila Sham, sai ya tafi zuwa ga Sham. Falamma wasala ila Baitul Maqdis, sadda ya sadu zuwa ga Baitul Maqdis, qala, sai ya ce, Rabbi, ya kai ubangiji, duk wannan lokacin ga Annabi Ibrahim sa'an ya kai wajen shekara 90, abun bai da ɗa. Ya ce, ya kai ubangiji, hab waladan, ka ba da ɗa li gare ni, minas salihin. Amma ɗan nan wato ya kawo wanda ya zan yana daga cikin salihai, ya kunu khalifatan li, wanda zai zan shi a halifa ya ka gare ni, wai rissu hali, wanda zai gaji wato ya ka halina. Ala Annabi Ibrahim, kulliya Annabi Ibrahim ya ka kawai ya narke ya ƙare a cikin Allah. To Allah ya bashi wannan ɗan wanda zai zan iyaka zai zan ka irshadi kamar yadda Annabi Ibrahim yake irshadi. Kuma ɗan nan ya zan irin halin Annabi Ibrahim, duk abin da Annabi Ibrahim ya mallaka wannan na mutane ne ba nashi ba. Ya roƙi Allah wannan ɗa. To shi ne Allah maɗaukan sarki ya ce wannan lokaci da ya roƙi mu ko fa basharnahu, sai muka yi albishir bi gulamin halim. Kaga da wani irin nau'in yaro, wanda yaron halim mai haƙuri, ma'ana zi hilmin, ma'abuci haƙuri. Kaga ya wuce wato sabiru. Don wato ya ka abin da ake ce ma halimu, wanda bala'in da zai saukan ma ɗan adam a gane shi yana ta kuka, amma wannan abin bai yi kuka ba, amma sai dai yana jin raɗaɗin shi har abin ya wuce, kuma har abin ya wuce bai faɗa ma kowa ba. To wannan shine sabiru. Amma bala'in da zai saukan ma ɗan adam, wanda bala'in ya kai inda ya kai, kamar a ce duk ɗiyan shi su rasu, uwayen shi su rasu, dukiyar su ƙare, jama'ar gari duk su koma maƙiya gare shi. Wannan raɗaɗin bai ji shi ko sakan guda ba, kuma bai faɗi ba har abin ya wuce. To shine halimu. To shi wannan yaron da wato ya ka Allah ya ba Annabi Ibrahim ya ka sai ya zama wato zi hilmin. To falan ma balaga ma'ahu sa'a, sadda wannan yaron ya kai lokacin da zai yi ɗawainiya, ya tahiya, ya kai ne, ya kai ne, a je a aike shi, ya je ya ɗauko, ya ɗauko, amma ba don wai a ce ya yi ƙarfi ba, amma yana ɗan ƙarami matashi. Bi an balaga sab'a sinin, ya zan ya kai shekara guda 7, kaga ya kai shekara guda 7 ana aike shi nan da nan. Aw salasa asharata sana, ko ya kai shekara 13. Wa hadha alwaladu Isma'il. Kaga wato Annabi Ibrahim ya wato hito da mu, ya ce wannan ɗa shi ne Isma'il. Dama Isma'il shi ne babban ɗan Annabi Ibrahim, domin shi ne wanda Hajaru ta haifa. Inda malamai suke ta hilafa suna cewa Ishaqa, waɗanda su ce Isma'il, to mu dai mun wadatu da wannan iyaka mai ya faɗa. Ƙala, daga nan sai Annabi Ibrahim ya ce, ya bunayya, ya ƙaramin ɗana, inni ara, lallai ni ina gani, ma'ana ra'aitu, na gani, fil manami, a cikin mafarki. Ana nan, shi Annabi Ibrahim rana ta takwas, wadda ake ce mata yawmu tarwiyati, a cikin dare, sai ga wani wato ya kai mai faɗa yana faɗa, yana kira ne, yana cewa, ya Ibrahim, wato inna Allah ya amurka an tazbaha ibnaka. Yana cewa mashi haka, yana huɗu har sau uku haka. To da ya wayi gari ya tashi, shi na sa ake ce ma ranar yawmu tarwiyati, rana ta takwas, daga ran nan za a hita a je wato ya kai Mina. In aka je Mina a kwana can, shine rana ta tara. To wannan lokaci Annabi Ibrahim da ya waye gari ya tashi, sai yana ta tunani, yana ta tafakkuri, yana ta tafakkuri, yana cewa to wannan mafarki ya yake, shin min Allah? Domin ar-ru'ya min Allah wal hulumu ko min ash-shaytan. Yana dai ta wannan tafakkurin, yana ta tafakkurin. Dare na uku sai ya ƙara ganin haka. To sai tabbatar da wato ya kawo wannan min. Domin shi ne ake ce ma dalilin ganewar shi, dare na biyu ya gani haka, sai ya himmatu. Da ya himmatu zai zartar da wannan abu. Dare na uku da ya gani haka, shi ne sa ake ce ma yawmu Arfa. Sai ya san lallai wannan mafarki wato ya kai min Allah, daga Allah yake. Dama yana iyaka ɗan waswasi ko dai a'a mina shaitan.
To sanin da ya wato wannan daga Allah yake, to shi ne sa aka samu wannan ranar yawmil arfati. Ita kauta rana ya aka ce sa mata yawmin nahari, domin abin da aka sa yasa aka sa mata yawmin nahar, to ran nan ne ya kawo wannan lokaci, rana ta tara, ran nan ne ya gane lalle wato ya ka arru'ya min Allah. Shi kau na 10 ɗin ran nan ne ya soke ɗan, ya tashi soke ɗan ya cika da ƙauli, shi yasa aka ce ma wannan kuma yanayin yawmin nahar. Daga nan wato ya ce masa haka, anni lallai ni azbahuka, zan yanka ka. Ya ce maɗan, to ru'uyar anbiya, mafarkin annaba haƙƙun gaskiya ne. Duk mafarkin da annaba suke iyaka gaskiya ne, domin shaidan bai iya to ya ka rikide ya zo su su. Haka nan duk hamilu sirri in kai mafarki da shi, to wani mafarkin gaskiya ne, sai dai idan ka gane shi ba cikin kamala tai ba, in ba wani wato ya ka dibi ba wanda ake kwasa sirri gare su, to kai ne na kisi sai ka tattake ka gyara aikinka. Amma su babu wani naƙasu tare da su, don shaidan bai iya to ya ka rikide ya hito siffa su ya zo maka. Wa aluhum, kuma da duk ayyukansu bi amrillahi, da umarnin Allah ne. Duk aiki da ka sani iyaka na annaba kaf, kakka zo ka ce irin aiki namu ne. Kowane irin nau'in aiki gare su, suna yin shi ne bisa ga umarnin Allah. Ƙala daga nan sai ɗan ya ce, ya abati, ya kai baba, wannan tabbadali ne wato ya ka daga yannan ta raɓawa. Yannan ta raɓawa muhallin kisra take da raɓa ta. Ita ma wannan ta'in ya ka wato ya kan muhallin kisra take. Da asalin abin ya abi. To yannan wato aka shahe ta, sai aka iwalin tayi aka ce ya abati. If'al ma tumar, ya ce aikata duk abin da aka hore ka da shi ya kai ba, kakkaza cewa to ya ka nan daga wajena za a samu matsala, to ba a samu matsala ko dai bihi. Satajidni, da sannu za ka same ni insha Allahu, in Allah ya so. Mina sabirin, za ka same ni ina daga cikin masu haƙuri ala zalika akan wannan. To a tabiha ga wurin Malam Bello. A tabiha ya zo da wannan ya ce insha Allahu minas sabirin. To ya zo da ita tabarrukan. Shi ne sa ake son ka saba da haka. Duk maganar da kake ko rantsewa kai wato ya kani misali sai ka ce insha Allahu. Amma nan in ka rantse in ka ce sha Allahu, akwai insha Allahu wato ya ka tabarrukan. Amma akwai ta nuhin togo. Don ka ce wallahi zan zo, ba ka yi nihin togo ba sai ka ce insha Allahu ka faɗi wannan ta biɗar tabarruki, to in kai kari in baka je ba sai ka yi kafara. Duk dai abin da ka rantse a kan shi, wannan abin da ka rantse in aka samu kari sai ka yi kafara. To wannan ka ga ya faɗe ta ne tabarrukan dun biɗar albarka. Kuma sannan wannan tana ishara wa annahu la haula wato alal ma'asiya, ba dubara akan barin sabon Allah illa min Allah, kai dai sai dai abin daga Allah yake. Duk irin yadda ka ga wato ya kaka ba sabon Allah, abin ba daga gare ka ba ne sai dai daga Allah. Haka nan wala quwwata ala da'a, babu ƙarfi ka ce saboda tsananin ƙarfin ka wato ya kaka zan kana biyan Allah, a illa to bi muqunatin min, sai dai daga taimako daga Allah. Duk abin da ka gani wato ya ka na da'a, ka riƙe da'a sosai da sosai, kakkai alfahari, kakkai kirari. Wannan dai yana nuna ya ka daga Allah ne, sai yasa ya ce insha Allah. To falamma aslama, yayin da Annabi Ibrahim da ɗan wato ya ka suka miƙa wuya kala alillah, suka yi tawaru ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa tallahu lil jabini, ya kayar da shi ga goshi. Yadda ka san kana tungume ɗan akuya iyaka ka buga shi ga abin da ya kayar da ɗan iyaka ga goshi, goshin shi ya bugi ƙasa. Kaga wato ya ka shi kan shi ya zama mai biyan Allah ne shi ɗan.
Saboda ya zama to ya kama, wato ya kama ikan gada ba. Shi ma Annabi Ibrahim ya kaka diba yadda za ka ce za ka yanke ɗanka. Ga wuƙa ka gyara, wadda ja guda za ka yi ya ka ala misali haka kai ƙarshe. Sarra'ahu ala jabinihi, ya kada shi akan goshi ne. Wa wala as-sakini, ya aza wuƙa fi halqihi, a cikin makogaro ne. Falam ta'mal shay'an. Ya aza wuƙa, ya yanka, ya yanka, ya yanka, to ya kama ta komai ba. Ya ce, "Baba, dibi na da kake iyaka kana jin tausayi na, runce idonka ka yanka." Ya runce idanun shi ta ya kame, ya yanka, ya yanka, ya yanka, ta ƙi abin nan. Ya ce, "Har yanzu baba iyaka akwai sauran jin tausayi na. Kihe ni ka yanka ta baya." Wannan lokacin in ka kihe ta ka yanka ta baya, iyaka ba ka ganin wani abu da za ka ce iyaka mai kana tausayi har ya hana ka. Yi kihe shi, ya yanka, ya yanka, ya yanka ta gehe, ya yanka. Ya jefar da wuƙa, koma ɗauko ta, ya ƙara ɗaɗa ta, ya ƙara ɗaɗa ta, ya yanka, ya yanka, wuƙa ta abin nan, ba ta yanka ba. To, wannan lokaci, wa nadainahu, in ji Allah ya ce sai muka kira shi. An ya Ibrahim, muka ce ya kai Ibrahim, qad sadaqta ru'ya, haƙiƙan ka gaskanta mafarki. Bima ataita, ga irin abin da ka zo min al'amari, shine na aikin da kai, ka tuttungume ɗanka, ka ɗaure iyaka, ka yanka, kai dubara, ba abin da ba kai ba, kana nuna wuƙa ta yanka, iyaka abin ya fuskara. Arada an yusiqahu, lokacin da zai kayar da ɗan, da ya ɗauke shi tungume ɗan, ya buga shi ga ƙasa, ya ɗauko igiya ca, "Baba, me za ka yi?" Ya ce, "In ɗaɗɗaure ka iyaka don abin nan." Wa yaktafahu, ya mai tukku bajal, ya tunkuye ɗan nan, ya ɗaɗɗaure hannuwa da ƙafafu da komai da ƙafafu, ya abin da ya mai haka. Sai ce, "Haba baba, ina jin kunyar Allah a ce iyaka ga umarnin Allah sai ka ɗaɗɗaure ni. Duk bala'in zahin yanka," ya ce, "iyaka za ka same ni insha Allah, ko muci ko guda zan yi saboda yadda da hukuncin Allah." Qala lahu, ya ce, ya abati, ya ce, ya kai baba, la tusiqani, kakka ɗaure ni, liyalla yazunna al mala'ikatu anni karihun lizabhi. Don gan mala'iku wato ya kasu da ce lallai ni mai ƙi ne ga yankan nan. A ko alama. Khallini, banni, warware ni. Kan ma wato ya kafin ya ƙara tashi ya ce, "Ka bari ka gani, ni zan kwanta da kaina. Faƙat. Artaji'u li nafsi, zan kwanta don kaina wato iyaka kuma ɗau'an ba don wani abu ba." Ya tashi ya koma ya kwanta daidai da daidai, ya ce, "Baba, yanka." Kuma ya ce, "Za har ka gama iyaka ba za ka samu ko yatsa na ya motsi ba, don saboda yarda da hukuncin Allah." To kaga haka ake son ya ka misali, ya za a ce ya ka ɗan abu cinnaka ma ciji ka ɗan kaɗan ka zo ka kama raki kana rawa. Yan wannan jarabawa da Allah ya kawo mana ta daji, ya ka bai kamata mu yi ta raki ba. Ya kamata ya kama dake mu ɗauki abin daga Allah ne. Ana ganin abin ba daga Allah ba ne. Ana ganin abin zai wuce hukunci Allah, sai dai mu ɗin kawai gabi ne. Farɗaja a ya kwanta, Ibrahim kawala as-sikini ya aza wuƙa. Wa arada al-qat'a, ya yi nuhin ya yanke maƙogaro, falam ta'mal, bata aikata komai ba. Qala lahu, ya ce iyaka gare, haba baba. Anta tanzura ilayya, kai kana dibi zuwa gare ni, la'allaka tugmidu ainaika. Abinda nake so, kai ka runce idanunka saboda ganin da kake mini iyaka shi ne sa baka iya yankewa. Runce idonka. Litaqdira, don ka samu iko, ala an tazbahani, akan ka yanke ni. Don tausayi ya ba hana ka iyaka yankawa. Ya runce ido, fazabaha, ya yanka da ƙarhi, falam ta'mal sikinu. Wuƙa ba ta yi aikin komai ba. Gashi kawai ya shirya wuƙa ya ɗaɗa wuƙa. Wa qala lahu, ya ce, "Baba, har yanzu ina gani wato kana sauna. Id'an bisikini. Soka da wuƙa, ka caka wuƙar sai ta shige daga nan ka fisga haka." Shi yaron shi ke ce ma uba haka. To wa zalika ashaddu tasiri, ya ce wannan shine mahi tsananin wuƙar ta yi aiki. In ka cika sai da ta shige da ka ja haka ko ka fisga haka sai ta yi aiki. Fa fa'ala, Annabi Ibrahim ya aikata, fa lam ta'mal shay'an, bata aikata komai ba.
Fa galiba Ibrahim, Ibrahim sai hushi ala sikin akan wuƙa. As-sikinu wuƙan nan ƙala ta ce, alkalilu ta ce ikon Allah. Masoyin Allah badaɗayin Allah ya amaru ni bi ƙar'il halƙi. Yana horo na da in yanka maƙogaro. Wal jalilu shi kau Allah ya amaru ni bi an la a'malu shay'an. Yana horo na yana cewa kaɗin suke in aikata wani abu. Shin umarnin ka zan bi ko umarnin Allah? Wa kaifa kai yanzu baka gani kai Ibrahim yaya a kaɗau halƙan. Halƙa jabini halƙan. Jabinu sahibihu ya tala'alu fihi nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan wato ya kana daga abu ko ka ce wato ya zan yanka wato wani babban maƙogaro ga wato goshi biyu na sahibihu ya tala'alu fihi nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasken Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tala'alu fihi. Wa kaifa aqra'u halaqan jabinu sahibihu goshin ma'abuci ne ya tala'alu yana kyalli fihi nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasken Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kyalkyali a cikin shi. Yanzu kai kaga zan yanka ko da dai Allah bai ce in yanka ba. Ga kuma wato hasken ya ka annabi in tashi ya ka in zo in ce ya kame na yi dalilin wato ya ka halakar da wato ya kame a rasulu kai kaga zan iya. To hunalika sadda aka kai wancan lokacin sadda wukar take yi ma wato annabi Ibrahim wannan jawabi na dahulla wannan lokaci Allah ya kira shi tabaraka yi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka. Sai Allah ya ce an cewa ƙadasa da ƙatar ru'ya haƙiƙan ka gaskanta mahulki in ji Allah. To yanzu ana tambaya alal misali wannan ƙaliyar da ta haddasu annabi Ibrahim ya horo wuƙa ya yi ya yi ya yi ta yanka wuƙa ta ƙi yankawa. Amma gashi Allah wato ya kame bai yadda ta yanka ba. To a wannan ne wato bi hadhihi istadalla to ahlus sunna. Ahlus sunna suka kawo hujja annal umura duk al'amura al'adiyya la tasira laha. Ga wannan ayan nan ne wato ya kawo to ya kawo duk ulama zahir saboda kowane ahlul fanni zaka samu inda ya ɗauko ilimin fanni ne daga ayar da ya dogara da ita ya ɗauko fanni ne hitar da duk taron fanni ne. Amma su ko dukkan wato ya ka ahlus sunna da wannan aya suka kawo hujja ne annal umurul adiya la tasira laha. Kuma waɗansu suna cewa lallai la tasira laha bi shay'in, amma ai Allah ne wato ya halicci ƙarfi ko ya halicci kaza wannan lokacin wannan abin to har wannan shine tasirin hasil. In ka ce wuƙa wai ba ita ta yanka ba, wai amma wai daga nan sai Allah ya halicci kai ko ya halicci yankawa ko ya halicci ƙarfi sai wannan abin yanka ba Allah ɗin yanka ba. To har yanzu ya kaka gaba ita ne. To kuma ya nuna har yanzu wala quwwata wato ya ka allati ja'alaha laha wala tasira iyaka liquwwata. Wannan da Allah ya sanya shi ga wuƙa kuma ya nuna babu tasiri. Komai Allah shi ke yi. To idan ka bi ahlus sunna wanda suke cewa to la tasira to ya kame bi kuma da adiya. In ka sha ruwa wai sadda ka sha ruwan sai Allah ya halicci wato ya kame kashe kishi. In ji waɗansu to har yanzu ta hasilin hasil babu wannan, babu tasiri ga ruwa, babu tasiri ga abin da wato Allah ya halitta ga ruwa, duk ƙarya ce wannan. Wa inna ma al mu'assiru Allah. In ka ci abinci la tasira lahu wala tasira to ya ka wata Allah ja'alaha fihi, ba ita ce ta ƙosar da kai ba, shi Allah da ya ƙosar da kai. Haka nan in ka hau mota, man nan da aka sa da buɗe gudunta da komai da komai la tasira laha. A'a, Allah da yake tahiyar da motar da gudu ya ka kuma shi ke kai ku ya ka ga motar.
Ko menene ya ka al misali a cire cewa wannan abin ke kaza Allah ke yi. To in aka koma ka diba, in an koma fa ga ahlus sunna fa, ga ahlus sunna duk kashe-kashen nan da iyaka barayi suke yi. Ba tasiri ga ɓarawo ya zo ya kashe ka iyaka da bindiga, babu wannan. Kuma ba wata tasiri allati ja'alha to iyaka a cikin nibda a cewa ita ta kashe ka, babu wannan. Allah dai shine ya kashe ka. Kuma inda za ka yadda ma Allah, ka tabbatar ma Allah kai ya ƙine shi ne, in aka je ranar lahira sakamakon da zai ma wannan sai ka ji kunya ta. Ɗaukar shi wato ya ka alal misali ba shi ba ne nan ne. To a lura da wannan aya ita ce aka ahlus sunna suka hitar da hukuncin su. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa inna kazalika, wai kama jazzaina wato lil muhsinin, kamar yadda kuka ga muna wato ya muna sakawa ga dukkan masu kyautatawa aiki. Menene kyautatawa aiki? Duk wani irin aiki da ka sani, wannan aikin banza ne, ba mai kyau ba ne, sai aikin da Allah ya saka. Duk aikin da ba Allah ya sanya ka ba, wannan shine ake cin aikin bid'a ko kuma shine aikin al'ada. Komin wato kaga kyan wannan aiki, kai ka kira shi wato ya kani misali, wannan aikin banza ne. Shehu yana kawo mana wani misali, yana cewa don Allah da sallah da ƙwallo ci tahi wahala? Sai can mu bashi shawara, sai mu ce mu bashi amsa, sai mu ce wato sallah ta yi sauƙi, ƙwallo ta yi wahala. Ya ce to duk ƙwallo wato ya ka da masu ƙwallon da ƙwallon duk gaba ɗaya wato mawata ne da kashe kuɗi da suke, saboda Allah bai yi umarni ba a yi ƙwallo ko ba su da lada ko guda. Amma sallah saboda Allah ya umarni a yi ta iyaka sai ta zan tana da lada. To duk abin da Allah ya yi umarni shi ne ga dambe nan, ga kokuwa, duk wato a amalu shayatin ne, kuma wahala ke gare su, kuma bauta musu iyaka suke abu komai ba su samu. Amma na filfili da Allah ya ce ya kai na filfili, na filfilin ne in kai su don Allah ya ce a yi su sai su zai ibada. To shine ya ka Allah ce ka diba wannan, a ce Allah ya ce a yanke ka, nan take ka sallama ba gaddama ba komai, kuma ka kwanta da kanka, kuma wato ya ka dake saboda ka yarda da hukuncin Allah, ko motsi ba kai komai zahin wannan. To sannan kuma a ce ya to ya ka kai ka yanke ɗanka, ka sallama ka tashi ka zo har ka tungume shi, ka jefa shi, ka buga ƙasa, ka zo ka yi ta ƙoƙarin ka yanke shi, ji wannan abin. To shine Allah ya ce na jazi muke saka ma almuhsinina da anfusihim, wanda muke saka masu kyautata ga kawunansu. Menene kawunansu? Duk wato mamuratu shar'an ka haye su, manhiyatu shar'an ka nisance su. To shine wanda yake kyautata maka ne. Inna hadha, lalle wannan azzabu yanka al-ma'murun bihi, abin horo da shi da hora bala'u, Allah ya ce tabaraka ta'ala ce lalle shine jarabawa al-mubinun ko bai wato jarrabawa mai bayyana, al-iktibabu az-zahir, wato jarrabawa wanda ya zama mai bayyana. A ce ka yanke ɗanka wato al misali shine me. To amma fa Allah sai da wato aka ya leƙe sallama wato ya ka ɗa ne da sallama wa Annabi Ibrahim, ba a samu taƙin zarra ba wato na rashin yadda ko ganda. Wallahi aka duk gaba ɗaya da Allah ya waje da su. Amma kaga saboda biyan Allah ne wato aka suka ci riba abin da suka ci. In har kana son ka zama maɗaukaki ala kulli halin min alhali dunyan wa ukran, kai ko ka koma ga abin da Allah ya umarni akan shi. Wa faddainahu, sai muka fanshe shi bi zibhin da yanka habashin azimin babba min aljanna, to daga aljanna. Wa huwa allazi qarrabahu Habila, shine wannan da Habila yayi ibada da shi. Wa kana wannan ragon da annabi Habila ya zai wato yayi ibada da shi, kariya kowa san annabi Habila wato da annabi da kuma annabi Qabila, ko mu ce Qabila, domin suna cewa shi Habila an haihe shi aljanna da shi da Liyuza tun cikin aljanna. Ƙabila an haihe shi duna da shi da Ikilima. To sai zan shi kai Ƙabila aka haifa aljanna da shi da Ikilima. Habila aka haihe shi nan duniya da shi da Liyuza. To da suka tashi aure, Sai Allah ya ce shi Ƙabila ya auri ‘'yar uwa wato ya kami Habila. Shi ko Habila ya auri ‘yar uwan Ƙabila. Ƙabila sai ya ce ya ka annabi Adamu, wato yana son ya nuna musu ‘'yan uwanci. Saboda ‘yar uwar shi ta yi kyau, to wannan shi ya kawo rikici. To lokacin da Allah ya ce ya ka su yi ƙuri'a, Habila ya kawo rago, Ƙabila ya kawo ɗan dami, da ya bubbuge shi da soshiya. Ragon nan shi ne wuta ta ɗauke shi ta yi sama da shi. To wannan ragon shi ne ya me Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa mun fanshe su shi. To wa kana wannan ragon ya zo fil jannati a cikin aljanna fil tilkal mudda, a cikin wancan mudda sadda aka yi wannan ya kawo hukunci. Fa ata bihi, sai Allah ya zo da wannan ragon a azama min alfili, shine mafi girma daga giwa. Sayyid Ibrahim, sayyidi wato ya ka Ibrahim ya ka fazabahu, sai ya yanka shi. Da ya yanka shi, annabi Ibrahim daga nan sai ya ce Allahu akbar walillahi alhamd. Shi ko wato ya ka Jibrilu sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sadda za a yanka ya kawo wannan ragon. Shi ko zabihu fa'ilu ne mai ma'anan maf'ulu, wai ma'anan mazbuhu shine iyaka Isma'ila. Shi ma wato iyaka ya ce iyaka Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kaga daga nan sai Allah ya sunnanta wannan sunna in za a yanka to ya kawo misali, amma sai suka yi ittifaki ga kuma bismillahi wallahu akbar. To sai zan sunna. Yoman nahari, ranar suka shi ne ranar kwana nawa mi, kwana nawa ga Zulhajji. Aka ce yoman nahari kaga 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, bayan wato ya ka 9 ga wata an yi tsayuwar Arfa. Ran nan ne Ibrahim ya gane haƙiƙanin lallai wannan mafarki min Allah. Shi ne sai aka ce mishi yawmal Arfa. To suka jan suka zama rana ta faɗa masa can, suka yi niyyar tsayuwar Arfa, suka yi to suka zo Muzdalifa suka kwana, suka zo suka je Aqaba. To ran nan ne iyaka yanki me. Amma wannan lokaci tun ba magana iyaka aikin haji. Falahaza baqiya sunnatan, don haka ne yawan yana sunna ila yawmiddin, har ya zuwa ranar sakamako. Sanda duk za a yanka sai ka ce bismillahi wallahu akbar. Daga nan malamai ya ka duk da suka yi ƙari, amma dai an haɗu ne waitu zabha, wato ya ka urhiyati, bismillahi wallahu akbar, rabbana taqabbal minni. To duk dai abin da za a yanka sai an haɗu wannan man karma. To wata rakana in ji Allah tabaraka ta'ala da shi annabi Ibrahim da ɗan nashi, sai muka wanzantar da sana'an hasanan, yabo mai kyau, alaihi a gare shi, fil akharina, a cikin waɗansu na daban, wato su ne annabawa. To shi da kai shi ce sana'an hasana. Har gobe ya ka ana yabon annabi Isma'ila, har gobe ana yabon mai annabi Ibrahim. To ka diba ku sa idanu ka gani, duk wanda ya bi Allah sunan shi bai mutuwa. Yanzu da annabawa da sahabbai duk sunansu ya mutu, bin Allah ya kawo haka. To kai ko bi duniya daga nan, alal misali tun nan ma duniya, tun kana a duniya iyaka sunanka zai mace, zai ɓace, balle lahira. To salamun aminci ya tabbata ala Ibrahim, akan annabi Ibrahim. Kazalika, Allah ce kamar yadda kuka zo a to jazzainahu, mun saka musu. Najzi, muke saka ma almuhsinina li anfusihim, masu kyautata iyaka duk ga kawunansu. Waɗanda ake ce masu kyautata iyaka ga mai waɗannan da suka riƙe wato iyaka dini hanifi, wanda al'adu bata su shigo shi ba. In addinin musulunci ne suke riƙe da shi, sun riƙe tsintsan wanda annabi ya zo da shi, ba wanda aka gurɓata shi ba. In suna riƙe da ɗariƙa ta wani wali daga cikin waliyan duniya, suna riƙe da haƙiƙanin wannan ɗariƙar iyaka wato iyaka ba su sake ta ba, sun zo da wato iyaka wasu gurɓace gurɓace. Innahu, lallai shi wato annabi Ibrahim, min ibadana al-mu'minin, yana daga cikin bayin mu'mini.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Wa barakana alaihi, mun yi albarka a kai ne, wa ala Ishaqa, haka nan akan Annabi Ishaqa. Na tashi daidai ko? Eh? Wa basharnahu.
وباركنا.
To, wa basharnahu, shi daga nan bayan an gama wannan ƙaliya ta yankan Annabi Isma'ila. To shi Annabi Ibrahim mun mai albishir bi Ishaqa, da kuma samun Ishaqa, bi wujudi Ishaqa. To Shehu ya ce, haza ad-dalilu, wannan shine hujja ala annal mazbuha, cewa abin da aka yanka Isma'il. To saboda shi mai fatahi shi ke gane iyaka, wato iyaka ɗan lungu inda Qur'ani shi ne. Ƙassa ya kissa ta qissatu zabhi wa ba'da zalika bashshara bi Ishaqa. Allah ya kissanta wato iyaka kissa ta yanka, bayan wannan sai yayi albishir da Ishaqa. To shi ne addalili ya kawo wanda ya zama wato ya kama zuhu Isma'il. Hala kaunihi nabiyan, yana annabi. Ko mina salihin, shi kuma yana daga cikin iyaka salihan bayi. Miye wato iyaka salihan bayi? Wanda ya riƙe abin da wato iyaka Allah ya aiko mai, bai waya mu komai ba. Wato iyaka har ya kai ƙarshen wato halara ta yana yawo. To yana daga ciki. Wa barakana alaihi, mun yi albarka akan shi, wa ala Ishaqa, shi ma haka na akan Ishaqan mun yi albarka. Mun yi albarka. To kaga wannan tartibin wato yana nuna, ko da yake wawi bai nuna iyaka wato tartibi. Wato yana da nuna iyaka tun da Allah ke magana. Lallai Isma'ila shine iyaka mai. Wa min zurriyyatihima, haka nan kuma ba'ali daga cikin ɗiyansu muhsinun, akwai wanda ke kaɗaitawa Allah. Muhsini wanda ya zan iyaka na misali, wanda ya ta'ammuki wato iyaka a cikin lamarin Allah. Wa zalimun li nafsihi, akwai mai zalunta da kanshi, duk irin abin da Allah ya wajabta mai ya bashi iyaka wannan abin ya yi rafali da shi ya bashi. Sannan ya koma bayan wannan ya zama wato iyaka ya kawo ga Allah, sannan kuma yana shirka, kuma sannan yana munahuci. Mubin, wanda ya zama wato iyaka mabayyani shi zalunci akan shi cikin ɗiyan waɗannan annabawan da aka faɗa. To wani ƙar haƙiƙan Musa Allah mannan na mun yi baiwa ala Musa akan Musa wa Haruna da Haruna abun bin nubuwata da ba da annabtaka. Shine baiwar da wato aka yi musu wanda yake a baka alheri, wanda alherin ala kulli hali wato kana tare da Allah. Shi wannan abin duniya da ake ganin shi, ana ganin shi kamar shine makasudi, ba shine iyaka makasudi ba. In an baka shi, abin da ake nufi da shi, an baka wannan abin. Duk wannan abin ya kare misali Allah ya baka shi ne don kai tare da shi da duniya, kuma haka nan don ka samu lahirarka. Ka kashe wannan abin don bukatocinka na duniya allaruriya, sannan kuma kai ta kashe shi wajen gehen hanyar lahira. Muwasati duk inda Allah yake yi. In ba haka nan ba ya zan istidraji gare ka. Murjainahuma, su biyu ɗin nan mun tsiratar da su da Annabi Musa da Annabi Haruna. Wa qaumahuma, da kuma mutanensu su ne Bani Isra'ila, mun tsiratar da su. Min alkarbi, wato daga bakin ciki al'azimi wanda yake babba, shine isti'ibadi Fir'auna iyahu. Shine mayar da su bayu ga Fir'auna, wato ya ka gare su, ya mai da su duk su ne bayu ne, alhali kuma ɗiya suna hidima ga wato ya ka ƙibɗawa, suna hidima ga gwamnati ya kawo lakataccen aiki. Muka tsiratar da su, wa nasarnahum, muka taimake su alal ƙibɗa, akan ƙibɗawa, muka fidda su, su ko ƙibɗa muka halakar da su saboda bin Fir'auna. Fakanu sun zama humu su dai wato ya ka Annabi Musa da Annabi Haruna da kuma wato Bani Isra'ila algalibi da su ne iyaka masu rinja. To dalilin mi suka zan iyaka rinja? Saboda Annabi Isa bai hicce ma Allah ba, bisa umarnin Allah yake. Haka nan kuma Annabi Haruna, haka nan kuma su wato iyaka Bani Isra'ila. Shi yasa duk wani abu da kake gani Allah misali za ka samu nasara ta muddin ba tare kake da Allah ba, to baka da garanti.
Wa atainahum alkitab, bayan wannan mun ba su littafi al-mustabin, littafi wanda ya zama mai bayyanar da wato al-ahkam, shine at-taurata, at-taura. Wa haddainahum, ma muka shirtar da su as-sirata, gode bai al-mustaqim, daidaitatta. To dama waliyi shi ko ba annabi shine siratu al-mustaqim, saboda shi ke daidai wato ya ka bisa hanya. To haka da in ka riƙe shi ya ka kai ma kana bisa godobe daidaitacce, da ka gwale mai iyaka ka bar godobe mai kyau. Wata rakana, mun wanzantar da to sana'an hasanin alaihim akan su fil akhirin, a cikin waɗansu mutane na daban kamar irin munan. Kaga wato ya ka ko da lokaci in za mu ambace su sai dai mu ambace su ya ka da yabo. Salamun, aminci ya tabbata ala Musa wa Harun, akan Musa da Haruna. Inna kazalika, lalle mu kamar jazai, kamar yadda kaga wato mun saka musu, najzi muke saka mu almuhsinin, masu kyautatawa, la anfusuhum, wato ya kaga kawo su sune ma'ana wanda suka riƙi Allah ba su riƙi komai ba. Duk abin da kake hangen shi iyaka in dai ba Allah ba ne, wato wannan macijin roba ne. Ko da misa bango ne kana zaton wato ko akwai cutarwa, alhali wannan abin ba cutarwa, ko kana ganin akwai biyan buƙata gare shi, ka faɗi. Innahuma, lalle su wato min ibadina, suna da cikin babu wa almu'minin waɗanda suka zama masu gargantawa wato bi halaratina. Don halara da'ira da'ira ce. In halara wato ya ka ba annabi ne, wannan ba annabin wanda yake iyaka naku, to halarar shi. Haka nan kowane iyaka wali iyaka shi ma da'irar shi, halarar shi iyaka wannan ta kowane iyaka wato iyaka zamani. Shiga cikin halar shi wato iyaka ku ta masuki ai fana'i iyaka cikin ta ake tafiya, ba a san komai ba in ba ita ba. To wannan shine iyaka ake ce ma minal muhsinin kuma minal mu'minin. Wa inna Ilyasa, haqiqan annabi Ilyasa da minal mursal, yana daga cikin manzanni. Huwa ibnu aki Haruna, shine dan uwan Haruna, Haruna wannan na annabi Musa. Arsalahu Allah, wa Allah ya aiko shi ila qaumi Ba'ala Bakka, zuwa wato aka ga mutanen Ba'ala Bakka. Iz qala, ka tuna sadda Ilyasu ya ce li qaumihi, ga mutane, ala tattaquna Allah, eh yanzu wato ya kawo ba ku tsoron Allah, tada a tad'una ba'alan, yanzu ku kuna bauta ma Ba'alu, ya abuduna sanaman, suna bauta murgunki, ismuhu ba'alan, sunan shi Ba'alu. To arba'alu huwa ismu as-sanami, shi sunan gunki ne. Sanuhu, mai aikata shi, yuqalu lahu Bak, shi Bakka shi sunan mutum ne. Shi kawai ya kawo to gunkin shine Ba'alu, shine wato aka yi tarkibil mazaji aka ce Ba'alu Bakka, Ba'alu Bakka, sanamu Bakka, wai ana ce gunkin Bakka, gunkin Bakka, gunkin Bakka, sai aka ce Ba'alu Bakka kawai. Wata zaruna yana faɗa musu, yanzu ku kuna barin ahsanul khaliqi, wato mahi kyawun masu halitta, da cewa ku kuna cewa ya kawo ɗan nan goma kawo to da kuka riƙa wasu suna kaza, suna kaza, kuna kaza, kamar kenan ne yadda Allah ke yi. To sai ku ba ahsanul khaliqi ne wanda ya kowa kyawun halitta, sai ku bashi. Kamar irin yanzu yadda muke gani wato ya kawo masana akwai tasiratu a halku, akwai tasiratu kaza kaza, duk wannan shirka ce. Mutum in bai yanke wannan shirka ba, ko ya mutu bai mutu a iyaka da imani. Shine Allahu rabbukum, Allah shine ubangijin ku, wa rabbu abaikum, ko shine ubangijin uwayenku awwali na farko. Fakazzabu, sai suka ƙaryata shi. Fa innahum, san dai su jama'a Ba'al Bakka la muhlarun, suna abin watsawa fin nari, a cikin wuta. Illa ibadallahi al-mukhlisin, sai dai bayan Allah al-mukhlisin, masu tsarkakewa aiki, allazina tabauhu, wannan da suka yi wato ya kabe shi, to sai su kadai. Wannan ba ana nufin al-mukhlisin na jama'a kowane zamani ba. Ashe shi annabi Ilyas ya samu waɗansu nau'in mutane daga cikin mutane sun bi shi. To su waɗannan da suka bi shi 100% wato kuma suka yi ikhlasi, ba su yi aiki ba wato ya ka don aljanna, ba su yi aiki ba wato ba su ba haramun ba don gudun wuta. Komai da suke iyaka wato don zatin Allah suke tsarkakewa. Wata rakana, sai muka ba wato ya kame sana'an hasanan alaihi akan annabi Ilyas fil akhirin, a cikin waɗansu na daban wato ya kasu ne annabawan da za su ba shi da jama'an da za su zo nan baya.
Wa salamu, aminci ya tabbata ala ali Yasin, akan jama'ar Yasin. Inna kazalika, Allah tabaraka ta'ala ce lallai mu kamar yadda kuka mun saka mu waɗannan najzi almuhsinina da anfusum. Innahu, lallai shi Ilyasa, min ibadina, yana daga cikin bayinmu, arralin wato indana, wato masu yadda wato nan gumu duk abin da tujallan da muka ban musu yadda, kuma murniyu na indana, kuma abin yadda wato ya kawo mu ma mun yadda su. Wa min ibadina almu'minin. To huwa hayyun, shi Ilyasa yanzu haka yana nan da rai. Ila yau ce ka hayya zuwa yinin mu wannan sadda lokacin shi wato shi Ibrahim yana ne tafsiri yake huɗu wannan haza lamma wato an zara ƙomuhu, sadda ya gargarantar da mutane ne ya ja musu kunne ya ce aka babu fita in dai ba Allah aka bi ba, duk abin da aka bi to ya ka in bi hasara ko da kau ya ka alal misali kana yin abu don aljanna, duk wannan hasara ce ka tafka. Allah kaɗai wato ya ka za ka bi, nan ne za ka kai wato ya ka haka samu yadda ta gare. Kazzabuhu, sun karata shi. To wa kana malikun, wani sarki ya zan ismuhu Ajabbu, wa kana lahu zawjata, sai ce zawjatu. Sai a lura wato ya ka da kyau wannan iyaka ana ɗan gyara. Wa kana malikun, sarki ya zan ismuhu, sunan wannan sarkin Ajabbu, wa kana lahu zawjatu, sai ce zawjatu, wa kana lahu zawjatun. A gyara a lura wato ya ka da kyau. Wa kana malikun, wani sarki ya zan ismuhu Ajabbu, wa kana lahu zawjatu tatahakkamu alaihi, tana yin hukunci akai ne. In yayi tahiya sai halifantar da matar shi, matar za ta zartar da komai. Wani shugaban ƙasa ne zamanin Annabi Ilyas. Shi wannan shugaban ƙasan idan yayi tahiya sai shi wato shugaban ƙasa sai ya halifantar da ita, duk abin da ta ga dama ta yi ga mulki ne kai dawo. Wa hunalika rajulun, shananka akwai wani mutum, shi ko mutum ismuhu Musdaki. Wa kana rajulun ismuhu Musdaki, shi kuma wani ya ka kamar wato dan tsallake ne amma kawo shi naki. Rajulun ismuhu Musdaki yamliku bustanan. To shi wannan namijin salihi ne, yana mallakar gona, la misala lahu, wato ya ka la misala, ba tamka ga wannan gonar, duk ƙasar ya hisu gona mai kyau. Kuma sai Allah ya jarabce shi, sai ya zama gida ne shi an makocin wannan sarkin. Fa habattul mar'atu, sai wannan mata ya ka ta so an tamlaka albustana, ta mallaki wannan gonar ta zanta ta. Wa kana min adatin, kuma sannan su sun zamo ga wato ya kama shari'ar gwamnatin ɗinsu daga al'adarsu, annaman sabbal malika dahir, duk wanda ya zagi sarki yuqtalu, ana kashe shi. To daga nan matan nan da sadda mijinta ya tafiya a Jabbu, sai ta tara shaidu da yawa, ta ce ba abin da nake so sai gona ba wannan. Shi ko ya ka Muzdaki waliyi ne, salihi ne, duk ƙasa kowa su kan mai salaha. Nan gonan ne yake ɗan noman shi ne ci yana komi. Sai ta ce to abin da nake so da ku, zan shirya da ku a baku kuɗi ku huɗu irin waɗanda kuke so, mu ba ku kuɗi, kuma in kuka yi mana haka iyaka mu mun yarda da ku ga mulki. Amma abin da nake so ku ce iyaka mi Muzdaki ya zage sarki. Idan na ce ya zage sarki, in yayi gaddama to za a kira ku, ku zo ku wato ku shaida ku ce ku kun san ya zage shi, san nake in kashe shi yadda za mu mallaki wannan gona. Faɗalbar shuhudan, ta mallaki shaidu, yashhaduna bizuri, wanda za su ba da shaida da kiran ƙarya, anna sahibul bustani dahir, haƙiƙan ma'abucin gona, sabbal malika, ya zagi sarki. Fa ja al maliku, sai sarki wato ya dawo bayan ya je wajen wato ya kame tahiya ta wasu ƙasa. Wa qalat al mar'atu, sai matan nan tace inna fulanan sabbaka, yace to Muzdaki ya zage ka. Sai sarki ya hasala ya hau.
Fa qamar alaihi shuhur, sai zuru sai ta ce tsaya ka gani ka tabbatar da ya zage ka. Sai aka aika mu wannan bawan Allah, ko waliyi ne salihi ne daga cikin bawan nan. Ya ce kai, labari ya zo mana an ce ka zagi sarki. Ya ce a shi bai zagi sarki ba, kuma shi bai zagi sarki ba kuma bai zagin sarki. Ya ce to ka yi gaddama ne? Sai ta aika aka zo da shaidu, ko da ta aika da shaidu suka ce kai, shin wai Muzdaki ya zagi sarki ko bai zagi sarki ba? Suka ba da shaida suka ce ya zagi sarki. Fa qataluhu, sai suka kashe shi. Wa aka zo bustani, suka ƙwace gonar tashi. Iliyasu fa ja'a, sai ya zo wa qala lahum, sai ce gare su, kaga shine ba annabin. Inna Allaha galiba, lallai Allah ya wushi da ma fa'altum, duk abin da kuka aikata li walihi, ga wali ne. Hakuru iyaka almusa za ku zo ku shirya iyaka ma ke ci wato iyaka da makida don wato iyaka ku kai gona ta ku ƙwace. Qatalukum Allah, Allah tsine maku bi shahadatu zuru, iyaka da shaida zo. Wa akazakum bustanuhu, da kuma kwacewar gonar ku, wato Allah tsine maku. Iliyasu, mu kake faɗa haka? Mu da muke da mulkin duniya iyaka na misali mu kake abin da ka ga mana ƙyale ka. Fa haddaduhu wato bil qalbi, suka kyace shi wato da me suka ba shi tsoro, wallahi Iliyasu in baka kama kanka ba kashe ka za mu. To falamma aradu an yaqtuluhu, abin da ya zahi duk inda ya je hudi yake yana gargaɗi, ka san ba annabi Allah bai barin hudin gaskiya. Suka nuhi an yaqtuluhu, su kashe shi, haraba minhu, sai ya gudu gare su. To adatul anbiya ya ce al'ada annabawa su idza ra'aw shay'an, in sun ga abu la yadiquna, ba su da iko ne, to ya da halin hijira, sai su hita din hijira, din hijira nan sai su ne aka hijira suka yi sun kaurace mai inda fasadi yake wato da kaza da kaza, sai su koma can inda za su bauta ma Allah cikin nutsuwa. Haka raja ila falatin, ya hita zuwa ga daji, wada hal magarata, ya shiga kogo. Wa makasa sab'ata awami, ya zauna shekara 7 duk gaba ɗaya suka sa yan rahoto da mai da komi, suka ce ya ka alura duk wanda ma ya gane shi idan ya zo ya kashe shi ko ya ɗauko kai ne ko ya ba da labari inda yake ga abin da aka yi da ƙaunar abin da za a ba shi. Shekara 7 yana cikin kunci, su kuma sai tsananta binciken su suke. Lam ya qaduru lahu, ba samu iko ba a kan shi ala shay, a kan wani abu daga cikin abubuwa wanda suke samun nasara, su samu nasara kan shi samu ba. Kama wa qala Ashabul Kahfi, kamar yadda ya auku ga Ashabul Kahfi, ba wanda ya samu iko a kansu. To fa ba da zalika, bayan wannan auhalla, sai Allah ya wahayi ilaihi zuwa ga Iliyasu, sai an akarish, ka hita ila al-muhallil fulani, ka je ga muhalli wani. Wa kullu ma wajadta, duk abin da ka samu hunalika canan ka bar kaf alaihi, ka hau gare shi, wala ta kaka ji tsoron wannan abu. Duk yadda ka gane shi wato ya kakka ka ji tsoro ne. Faja'a, daga nan annabi Iliyasu ya zo waje da farasan, sai ya samu doki min nari na wuta, sarjuhu min narin, sirdi ne na wuta, wani jamuhu min narin, linzami ne na wuta. Har kabahu faɗara bihi, kawai sai tashi da shi ila yomina haza, har zuwa yinin mu wannan. To amma ka sani yaltaqi ma al yana gamuwa tare da annabi Hadiru fil hajji, a cikin haji, kullu amin, kowace shekara sai sun haɗu da annabi Hadiru ya kai wajen aikin haji. Kilahuma ya haliqul akar, dukkan su wato yana aske kan wani. Haliru ya aske kan annabi Ilyas, annabi Ilyas ya aske kan wato Haliru. Ya tarqana ala ma sha Allahu ila amil qabil, sannan sai su rarraba zuwa ga abin da Allah so har ya zuwa shekara ta wato za a ce wato ya kama sha Allah, masha Allah, wannan wata za su abin sai su ce la su khaira illallah. Kaga za su kawo wannan magana ko sai ya kama masha Allah, wato masha Allah la yasrifi su'a wato illallah, kuma duk su faɗa haka, masha Allah, masha Allah, sai su ce ya kame Sai su ce ya kame atawakkalu ila Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kowane sai ya faɗi haka, daga nan sai su rabu sai in Allah ya kai baɗi.